Tijjani ne, ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani.
Masha Allah.
Shi duniya na jin ka, malam.
Na'am. A kafin farkon fara wannan karatu, akwai abin da ka sanar da shi. Kuma wannan abin da kake yi, mu mun ɗauka kana yi lillahi fillahi ne. Domin kawo tsaftace wannan addini da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Hakika duk abin da za mu yi, mu fi jin tsoron Allah akan komai.
Haka, Allah ya ba mu iko.
Kuma ina kyautata zaton kana yin sa ne don Allah.
Allah ya sa haka.
To amma a hakikanin gaskiya akwai abubuwa da yawa. Ni ba malami ba ne, almajiri ne. Amma akwai abubuwa da yawa da na bibiya a cikin wannan karatu, sai na ga kamar akwai son zuciya a ciki. Misali, a cikin karatun da ka gabatar a yau, a bayani akan matsayin Shehu Tijjani, yadda Shehu Aliyu Harazimi yake bayani akan tsayuwansa musamman ga ibada.
Haka.
Ina jin in za a yi adalci, littafin da kake karantawa shi ya kamata ya zamanto alkali ga ko menene da zaka hukunci ko kuma zaka ba da bayani akan Shehu Tijjani, akan musamman akan abin da shi Shehu Aliyu Harazimi ya ruwaito.
Haka.
Ba sai kana cewa kai an ce ne amma ba haka ba ne, saboda kana ganin wasu suna yin wasu ɗabi'u da ya saba ma haka din. Misali, bidiyon da ka sa na wani mutum da yake magana akan cewa akwai matsayi da aka kai, idan aka kai wannan matsayi akan bar sallah. Wannan wallahi tallahi kai tsakaninka da Allah kai ka sani. Alama na ɗarikar Shehu Tijjani a Najeriya, Shehu Dahiru Bauchi na ciki, Sheikh Sharif Ibrahim Sale na ciki, kuma kai a Kano kake. Na tabbata a Kano ka san gidan Shehu Tijjani dan mota. Ka san gidan Shehu Aliyu Harazimi da sauran malaman nan, Shehu Atiku da sauransu. Tsakaninka da Allah ba su sallah?
To duk waɗannan malaman da ka faɗa ban yi zamani da su ba. Kamar yadda kai ma ka faɗa cewa kai gidajensu, na san gidajensu.
Ba. Shehu Aliyu Harazimi bai daɗe da rasuwa ba.
Na yi zamani da shi, maƙocina ne ma. Tsaya ka je. Ka san wanda ya ce a badilatu in an kai matsayin akwai wani abu da ake kaiwa na matsayi kwana 40 ba a sallah, ka san shi?
Billahi azim la ilaha illa huwa, babu shi a ɗariƙar Shehu Tijjani.
Malam Muhammad. Malam Muhammad.
I'm sure.
Bidiyon da ka sa mana a karatun baya can.
A'a, na kalli bidiyo din, malam.
To ka san waye a bidiyon? Ka san waye a bidiyon? Baka san shi ba? Baka san shi ba?
Eh.
To ka je ka bincika a cikin sunayen shehunan nan da ka faɗa, ɗan gidan ɗaya daga cikinsu ne.
Malam, ai addinin musulunci ya har
A'a. A'a, ai yanzu ka buga min misali, ba dan ka faɗi sunan shehunnai ba ni ba zan gaya maka shi ba. Shehunnan da ka ce su ne ramzi, su ne abin da za a lura a gani, to ɗaya daga cikin ‘'ya'yansu ne wannan wanda ya faɗi wannan maganar.
Malam, Annabi Nuhu yana da
Ai ni yanzu ba ta nake maka fa abin da ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Kai ne ka kama sunan gidansu, kana so ka ce min na san gidan, to ni ku a wajena ga ma ɗaya daga cikin ‘'ya'yan gidan ya faɗi abin da ya warware abin da na karanta a yau. Sannan shehun da na sa maka na biyu wanda yake cewa ko ana sallah ko ba a sallah in ana tare da shi zai sa mutane a aljanna, babban shehi ne, ka san shi? Na ƙarshen nan da muka sa bidiyonsa, na ƙarshen nan da muka sa bidiyonsa, ka san shi?
Ban ga bidiyon ba
To da Allah ɗan jira mu minti kaɗan, bari a sake sa maka ka ji kafin mu maganar. Kuma ka gani. Malam Muhammad.
Iman Lawal, ya haƙuri.
Malam Muhammad, a'a, ai hujja ba bai kamata mu wuce ba, gaggawan me muke, Malam Muhammad?
Na'am.
Sake sa mana bidiyon nan na ƙarshe na shehin da yake cewa in ana tare da shi ko ana sallah ko ba a sallah zai sa mutane a aljanna. Sa masa ya gani. Sai mu
To wannan dai kowane ne ya yi shi kuskure ne.
Yawwa, to abin da muke so ku 'yan Tijjaniya ku rinka fitowa kuna gyarawa kanku kenan. Ba mu mu rinka faɗa kuna cewa sharri ba ne. Wannan shehin babban shehi ne, ba duk da ba ɗan Najeriya ba ne, amma 'yan Najeriya sun tabbatar da shehuntakarsa, kuma ba Tijjani ne.
Sunan shi. Ka yi haƙuri, menene sunan shi?
A'a, za a sa maka ma ka gani, ni ba sai na kama maka suna ba. Malam Muhammad, sa masa ya gani.
Bidiyon bai zo da suna. A bidiyon, malam.
A'a, ai ta yiwu ba sai ka ga suna ba, sai ka in ka gan shi a fuska ma za ka san shi, ba sai na kama maka suna ba, ni ba na son kama suna a nan.
Wai ya ji sunan shi Abdullahi Mai Kano. Abdullahi Mai Kano.
To gashi Malam Muhammad ya gaya maka, ka san shi?
Malam Abdullahi Mai Kano daga Ghana.
Daga Ghana, eh.
Malam Abdullahi Mai Kano daga Ghana.
Haka, daga Ghana fa.
Dan Tijjaniya ne ko ba dan Tijjaniya ba ne?
Malam Abdullahi Mai Kano Batijjani ne.
Na'am.
To.
Amma bari ku ji.
To.
Bari ku ji.
To.
Na'am.
Amma misalin da na so na buga maka ne ɗazun nan. Nake ce maka musulunci ya haramta shan giya, ya haramta zina. Amma cikin musulmai ana samun mazinata kuma masu giya.
To yanzu kenan shi ma shi Abdullahi Mai Kano a nan abin da yake faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne? Kawai shi ne magana.
Idan Malam Abdullahi Mai Kano ne ya faɗi wannan maganan, kuskure ne.
To shi ne kawai magana. Amma idan kana tuhumar bai faɗa mane, in kana zargi ne sai mu kunna maka.
A'a, ai ni yanzu
Kuma bai kamata kai a matsayinka na mai neman gaskiya ma ka ce sai shi, ko ma waye ya faɗi wannan maganar kuskure ne a musulunci.
Shi yasa na ce maka ai kuskure ne. Na faɗa maka.
To amma ka sani cewa, algafata malam, Allah ya saka maka da alkhairi, kayi jarumtakar da sauran 'yan Tijjaniya ba sa iya ta. Wannan maganar da shi wannan Abdullahi Mai Kano ya faɗa na cewa in ana tare da shi ko ana sallah ko ba a sallah, in an je lahira zai sa mutum a aljanna, akwai da yawan 'yan Tijjaniya da akanta suke, kamar yadda kai ma ka sani, kuma ba shi kaɗai bane ba. Akwai kuma waɗanda suke cewa ba su yadda ba, amma ba sa iya fitowa su fahimtar da mutane cewa wannan abin ba daidai ba ne, domin wannan rusa addinin manzon Allah ne.
Ma a wallahi suna faɗa. Saboda Shehu Ibrahim musamman yayi risala akan ire-iren waɗannan mutane. Musamman risala yayi akan waɗannan ɗabi'u. Shehu ya yi hani sosai akan wannan. Kuma na tabbata kai ma ka ga bidiyo na wata ɗiyar Shehu da BBC ke magana da ita.
Wallahi ban gani ba, amma in kana da shi ka taimaka mana.
Duniya. Ko zan tura maka. Shehu har ya bar duniya baya wasa da sallah. Kuma yana tsanantawa sosai akan masu wasa da ibada. Eh, Mai Lawal, ina cikin sharuɗan Tijjaniya ba.
Yau a'a, to
Sallah a cikin
yanzu kafin ka kai ni ga sharuɗan Tijjaniya, ka zarge ni da son zuciya cewa ga abin da na karanta kuma na ce ba haka ba. Yanzu ka gane ba magana son zuciya, abin gaskiya ne. Ai daman abin da na ce 'yan Tijjaniya su fito su yi mana bayani da kansu mu fahimta. Shin abin da Shehu Tijjani aka rubuta a nan da kuma abin da irin su Shehu Abdullahi Mai Kano da ire-irensa suke yi, shin wanne ne gaskiya wai?
Kuskure. Ai abin da mu abin duk abin da kaga abin da ya saba ma Qur'ani da Sunna, idan har ka gan shi a wajen kowane ne, in ya saba ma Qur'ani da Sunna, ba wannan kan ba addini bane.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka kyauta. Duk abin da ya saba wa littafin Allah da sunnar manzo Allah kuskure ne. Wannan ka'ida ce mai kyau kuma ta addini, ba son zuciya a cikinta. Allah ya saka maka da alkhairi.
Alhamdulillah, kuma ka'ida inda shehunan mu gaba ɗaya suka ajiye mu akai kenan wallahi.
To Allah ya saka maka da alkhairi.
Saboda fa tsantseni fa akan shari'a, waɗannan bayin Allah wallahi abin da suke nuni ne, tsintuwa idan ka yi ba halasta maka ka ci ba saboda shari'a. So mutumin da tsintuwa kawai yana maka, yana ja maka kunni, yana ƙoƙarin nuna maka haramcin haka, Ya za a zo kuma a ci gaba ɗaya abu saɓon Allah kuma ya sa ka aikata shi? Kaga akwai kuskure a wani waje ne, akwai matsala a wani waje. Ai da ko kuma ba a fahimci abin da su suke karantarwa ba, ko kuma an saka son zuciya wajen biyayyan abin da suke faɗa. Amma tsakani da Allah, wallahi duk abin da ake karantar da mu a wannan ɗarika gaba ɗaya ana gaya mana ne kawai hanya ce kawai ta neman falala da yardan Allah. Bayan farillan nan namu, babu wani abin da ya abin ga haka. Shi yasa ma ka'ida ne a cikin wannan ɗarika, wajibi ne ga ɗan ɗarikar Tijjaniya kullum sai ya Qur'ani. Mafi rauni shine karanta izifi 2.
Wajibi ne, wajibi ne. A'a.
Wajibi ne. Yana cikin sharaɗi mai ƙarfi. Yana cikin sharuɗa masu ƙarfi.
A ina za mu ga wannan da Allah? Duk da dai ba na son mu faɗaɗa maganar, mun gama da waccan, ba na son mu faɗaɗa, amma ka fa'idantar da ni ilimi inda zan ga wannan.
A za ka gani ma lau, ci gaba da karatu, ai yanzu ka fara karatun.
To na gode, na gode, jazakallahu.
Misalin Shehu Dahiru Bauchi, Sheikh Sharif Ibrahim Sale da sauransu. Wallahi su ne alama. Ramjin mu kenan. Kuma ya kamata su ɗin ne duk wanda ke son gaskiya ya diba ya gani, ka dubi matsayin da su.
To amma ala gafata malam, kar ka manta Shehu Mai Kano, Shehu Mai Kano
In gidansu aka samu wani yayi
aboki ne na su waɗannan shehunan da kake kama sunansu na Najeriya, kuma sun san da wannan maganganun nasa, kuma ba su taɓa cewa abin da yake kuskure ba ne.
Ɗansa. Shi na baka misali da Annabi Nuhu da ɗansa ai.
Akwai bambanci tsakanin biyun. Shi Annabi Nuhu da ɗansa, Ƙur'ani ya fito ya gaya mana saɓani da irin yadda Nuhu ya yi wa ɗansa wa'azi da sauransu. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Kaga Nuhu yayi wa ɗansa wa'azi. Amma su waɗannan shehunan da kake faɗa fa abokan Shehu Abdullahi Mai Kano ne, kuma ba ka da inda suka taɓa masa gyara kamar yadda kai yanzu ka ce abin da ya yi kuskure ne, su ba inda suka taɓa faɗa haka. Ko kana da shi ka fa'idantar da mu?
Malam, akwai, kaga ko na Annabi Nuhu ba don Qur'ani ne ya kawo mana ba, za mu ce babu inda aka yi hakan.
To yanzu dai shi na Annabi Nuhu bai zama misali ba, saboda Annabi Nuhu ɗansa ya fanɗare kuma ya fito ya faɗa. Allah ma ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'iduka an takuna min al-jahilin. To amma su waɗannan shehunan da kake faɗa yanzu ba ca ne ba su yi ba, amma ina roƙonka ka fa'idantar da ni a ilmance, a ina ne inda suka yi wa Abdullahi Mai Kano gyara? Kaga sun yi zamani da shi, sun haɗu da shi, sun yi mu'amala da shi, kuma na san sun san waɗannan maganganun nasa, ko shakka babu.
Wallahi sun yi ta yi, ko a nan Najeriya akwai littafi musamman Sheikh Ibrahim Sale kan shi yayi maganganu da yawa a kansu, akwai littattafai da yawa. Na baka misali da risalar Shehu Ibrahim Inyass.
Ya sunanta?
Akan waɗannan ɗabi'u.
Ya sunar?
Risala
Eh?
Risalatul Muttaqin ko akwai risala suna da, amma akwai risala musamman. Kai haƙuri, ban da littafi kusa, ina wani waje ne, tafiya na yi.
To ka sunan dai nake so daman, ba wai sai littafin ba, da ka gaya min sunan kaga zan je in nema insha Allah.
Turo maka, zan turo maka insha
To nagode, nagode, a tura Malam Muhammad sai ya sanar da mu.
Eh, zan turo masa insha Allah.
To mun gode sosai, jazakallah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Abin da kake yi, Allah ya ci gaba da Allah ya riƙe mana.
Amin.
Kuma fahimtar da mu addini.
Amin, jazakallahu khairan.
Allah ya fahimtar da mu addini.
Amin, amin, kuma ya ba mu ikon yin aiki na daidai, ya raba mu da son zuciya.
Amin.
Nagode.
Amin.
Jazakallahu khairan.
Ina godiya. Malam Kakisu.
Wato ni da ɗazu ai da na buko.
Minti 2.
Na yi tunanin za ka ɗauke ni lokacin da wannan mutumin yake nan. Saboda maganar daina sallah a ɗarika, to akwai shi a rubuta a littafi.
Kun Allah, malam kaki su kaka shigo da sabo. Ba ku na dawo da
To ya kada na shigo da sabo? Ai akwai shi a rubuta a littafi.
Malam kaki su fa'idantar da mu, nuna mana littafi ko ka gaya mana in muna da shi mu duba.
Akwai littafin Al'abadilatu, Al'abadila. Al'abadila, littafin na Ibn Arabi. Ya kawo wani shehi. Wannan shehun ya ce akwai wani mataki da mutum yake kaiwa. Mutum zai yi wata 2, zai kwana 40 bai yi sallah ba, kuma lafiya lau, babu komai. Akwai wani babban ɗan gidan Shehu Aliyu Harazimi na Hausawa. Kwanaki babban ɗansa, akwai bidiyo clip, watakila in na sauka zan nemo bidiyo clip ɗin Malam Muhammad da
Mun sa shi a wancan satin ma. Malam Muhammad, kana da shi, zaka iya dawo mana da shi in mun gama. Malam Kakisu ya sauka. Wancan satin mun na turo ma ka sa shi.
Zan nemi.
Yawwa, to wannan shi ɗan gidan Shehu Aliyu Harazimi ya faɗa, ga littafi Al'abadila.
Eh, har da littafi shi ya faɗa, ƙwarai kuwa, mun ji mun gani.
Mutane ne, wasu mutane ne Abadila, sun kai wa Al'abadila ake ce musu Al'abadalatu. To su waɗannan mutanen suna kaiwa wani Munzali na za su daina sallah kwana 40, sun shiga wata halwa. Wannan an yarje musu, za su daina yin sallah, in ma azumi ne ba su daina yi, duk wata ibada a wannan lokacin ta ɗauke musu. Sannan dama ai sufaye suna da dalilansu na daina yin sallah in sun kai wannan matakin na cewa wa abudu rabbaka hatta ya yakal yaqin. Suka ce al yaqin shine sakankancewa.
Fana'i.
Shi yasa shi Tijjani, eh yawwa, shine sakankancewa. Suka ce yaqini, kaga wa abudu rabbaka hatta ya yakal yaqin a cikin ayar ai yana nufin mutuwa. To sai suka ce su kuma sai suka fassara yaqini da in ka saboda haka in ka samu wannan sakankancewar, to zaka daina sallah, ma'ana zaka daina duk wata ibada ta Allah saboda ka kai wannan matakin. Shi kansa Shehu Tijjani ai akwai, za mu zo a cikin Jawahirul Ma'ani, karatun yana gaba. Akwai lokacin da yake cewa la tusallu ma'i, kada ku dinga yin sallah tare da ni, man salla ma'i falyu'idda, ya sake sallarsa. Kuma a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa akwai lokacin da ya daina fitowa sallar juma'a gaba ɗaya, ta sauka a kansa. Sannan bayan haka akwai wata yanayin sallah da ya koma yana yi, wacce in ya kabbara to ba zai ƙara yin wani abu na sallah ba, kawai sai sallama. To kaga wannan ita ma wani nau'i ne na sallarsa ya faɗi ta. Taraktu takbira wata hamida wal qira'ata, ya ce li uzrin qama bi, ya ce na bar duk wani kabarbari da karatun sallah da abin da sauran duk rukunan sallah, ya ce li uzurin kama bi, ya ce saboda wani uzuri da ya taso min. To kaga wannan uzurin har yanzu ba a samu daga Tijjaniya wani ya zo ya ce ga uzurin ba. Haka ya koma yana yin sallah, wanda mun san kuwa ko sharafa kake zaka mutu, an faɗi yadda zaka yi sallah, duk ba za ka bar wa'annan abubuwan ba. To wannan shine, saboda haka su wannan abin da suka yi inkari na Abdullahi Mai Kano, gaskiya sun masa inkari bisa ga jahiltar ɗariƙar da suka yi, amma abu ne wanda yake yana cikin littafin ɗariƙa. Yawwa, gashi nan ya an sa shi. Gashi mu ji. Gashi. Gashi, Malam Muhammad.
Ne Allah ya shafe sallah. Wanda yake da muƙamin ruhu, ko ya sallah ko kai ya sallah, wani ya kai wani muƙami, wani muƙami ake hawa kwana 40 ba a sallah a ciki. Masu muƙamin ruhu su suka san wannan matsayi. Duk wanda ya hau muƙamin ruhu sai ya kwana 40 cif cif da sallah asuba, azhar, la'asar, magariba.
Zamansa. Ba mai ja kuma yi fito yi. Halarar ce haka. Mukama.
Allah ce haka ƙwarai
Shi wannan mukamin sai an bar sallah kwana 40, sai kuma ka ci gaba. Da ake cewa a bada da
A tsare.
Littafi babu shi.
A ba
Duba kundayen shi wa Jibril ma shi kayan shi a daren ba za a samu wannan littafin. A ba da latu. Amma a kayan Shehu Jibril ma akwai, kayan gidan mu akwai, ni ma a kayana akwai a bada. In kai mukama sai kai kwana 40 ba sallah. Ko da azumi ya zo ba azumi ma. Amma an kwa 40 din sai wannan hijabin shi ya yi sai koma.
Sai kuma Allah zai baka.
Sai a ci gaba da
Malam Muhammad, Malam Kakisu.
To ka malam ina malam Lawan.
To kaga wannan a gaban mutane yake faɗa, yara matasa yake koyawa.
Su yake koyawa mana.
Kuma da reference da komai, ya kama sunayen shehunan da suke da littattafan, kuma ya ce matsayi ne ma a gidansu akwai, shi ma akwai nasa.
Wallahi malam, littafin akwai shi, zan turo maka shi na PDF ɗinsa. Wallahi littafin akwai shi. Kai, a littafin ma akwai shehunan da suna kaiwa su kuma matakin yana kaiwa ba kwana 40 ba, kwana 70 za su daina sallah.
Kuma ya ce ko azumi ma ya zo ba a yi.
To saboda haka waɗannan abubuwan wataƙila su waɗannan da suka shigo suka yi magana, wato iliminsa a ɗariƙa ko kuma matsayinsa a ɗariƙa ko fana'insa a ɗariƙa bai kai ba ne shi. Amma ai abubuwan sun farfaɗe su, shi yasa ai a gaban a cikin Jawahir Ma'ani shi Shehu Tijjani ai yana faɗa, yana cewa, ya ce akwai wani matsayi wanda lau aquhu fihi, da a ce zan bayyana muku wannan matsayin, la jama'a ahlul irfi wal irfani ala ahlul ilmi, da ya ce da mutane sun haɗu akan ni kafiri ne. Ai irin waɗannan matsayin ne ai. Eh, irin waɗannan matsayin ne. To kaga za mu zo duk mu karanta duk waɗannan abubuwan insha Allah, ku biyo karatun a hankali. Karatu yana gaba sosai na Jawahirul Ma'ani. Yanzu duk mukaddima ake, ana share fage. Saboda haka karatu yana gaba wanda duk waɗannan abubuwan za su wannan zan su daina sallah duk za a ji insha Allah. Allah ya sa mu dace ma.
Amin. Jazakallahu khairan.
To Allah ya sa.
To malam Kaki su, muna godiya, Allah ya saka da.